Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a kuma wannan dare a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatar da shi. Kuma dai kamar da kuka sani kuka saba shine cewa ainihin malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin shirin shine Sheikh Muhammad Ali. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To mune wa malam barka da zuwa.
Alhamdulillah, Malam Jamilu.
Na'am. Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.
Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba wato a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Idan kuna biye da mu, kamar yadda wato a satin da ya gabata ya zamana malam ya ci gaba da gabatar mana da bahasi ne wanda yake da alaka da wannan maudu'i da yake magana akan wato ainihin ita Bismillahir Rahmanir Rahim juz'i ce a cikin Suratul Fatiha, da kuma bayanai wanda malam ya gabatar da kuma wajabcin karanta ta a cikin sallah, musamman ma dangane da abin da ya shafi wato ainihin shubuhohi da aka kawo wa Malam Fakhrul Razi, wanda ya kawo dalilai mabambanta dangane da hujjoji da suke nuna cewa lallai ita wannan bismillah din wajibi ne a karanta ta a cikin sallah. To kuma sai ya zama na wasu malamai sun kawo mai hujumi ko kuma sun kawo mai shubuhohi, sai ya zama yana ba da amsa. To satin da ya gabata malam ya kwana inda yake ta yi mana bayani dangane da amsoshin da shi Malam Fakhrul Razi yake bayarwa. Don haka yanzu za mu koma wajen malam domin mu ji ci gaban waɗannan bayanai in sai ku kasance tare da mu insha Allah. Akramakallahu, ina iya ganin cewa wato ba tare da na tsawaita ba, tunda bayani ya riga ya gabata a cikin shimfiɗa cewa kuna gabatar da wannan bahasi din ne wanda yake magana akan wato wajabcin ainihin karanta ita Bismillahir Rahmanir Rahim a cikin Suratul Fatiha.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموسي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
وعجل فرجهم.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, kamar kullum godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda ya ba mu damar sake halartar shi wannan wuri mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. A ƙarƙashin shi wannan shiri muna maudu'u ne ka abin da ya shafi Bismillahirrahmanirrahim, cewa shin bismillah juz'i ce ko ba juz'i ba ce? Abin nufi, shin aya ce daga cikin Suratul Fatiha ko ba aya ba ce? Bayani ya raga ya gabata, balma mun ragai mun tabbatarwa masu kallon mu akan cewa Bismillahirrahmanirrahim, ulama waɗanda suke masana sun tabbatar mana da cewa juz'i ce Ta suratul Fatiha. Balma ba ulama'u ba, su ulama'u ɗin dama su ne magada annabawa. To su sun maji daga Manzo Muhammad dan Abdullah, wanda yake shine wato ƙurewa ƙut ga baki ɗaya. Ana neman dalili da an dangane da manzon Allah kuma shi kenan. Shi da kansa ya tabbatar mana da hadisinsa mai albarka, ba ɗaya ba, ba biyu ba, akan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim aya ce daga cikin suratul Fatiha. Mun tabbatar da wannan da bayanai daban-daban. Yanzu bahasinmu da muke ta gabatarwa kusan sati 2 zuwa 3 zuwa wannan zama ɗin, mukan kawo bayani ne kan su waɗanda suke mukhalifun, ma'ana waɗanda suka tafi akan cewa su a mahangarsu Bismillahir Rahmanir Rahim ba aya ba ce, sai suke kawo shubuhohi kamar yadda kuka faɗa, suke kawo hujumi, da Hausa mukan ce sukan kawo hari ko abin da ya shafi wato waɗansu dalilai da suke ganin cewa su a wurinsu bismillah ba juz'i ba ce ta daga cikin suratul Fatiha. Kuma alhamdulillah, bakin gwargwadon hali, bakin gwargwadon lokaci, bakin gwargwadon littafin da muka saka misali a matsayin mihwari a wannan janibi din, shine tafsiri na Alfakar Arrazi, ya bayar da amsa gamsasshiya, amsa cikakkiya akan cewa duk da kasancewa shi malami na Ahlus Sunna, amma a matsayinsa na babban malami, a matsayinsa na wanda yake malamai masu ilimi suna i'tibari, suna la'akari da littattafansa, daga cikinsu shine littafin da yake akan wato muke bayani akan sa, shine Alfakar, tafsir Alfakar Razi. To a ciki shi akan kansa ya kawo bayanai wanda kuma mun karanta masu kallon mu akan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, ko in ce ya kawo dalilai, ya kawo hujjoji akan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim juz'i ce daga cikin suratul Fatiha. Lazim ne, dole ne ga mai sallah har in zai fara sallah da ya fara da cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, sannan sai ce Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kamar yadda yake wajibi ne mai sallah a lokacin da ya kammala karanta suratul Fatiha, wajibi ne kafin ya ɗauko wata sura sabuwa ya karanta ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan wajibi ne kuma ya tabbata, kuma mun tabbatar, kuma duniya ta gani daga cikin littafin da muke kafa hujja da shi. Yanzu abin da zan tsora akai shine cewa a satin da ya gabata mukan kawo, wato mun kasance mukan kawo dalilan da shi yake kawowa ne, kuma alhamdulillah mun kawo dama ƙarshen dalili ne. Illa iyaka har yanzu akwai waɗansu shubuhohi ɗin da kuma suka bijiro baya na mutanen da su abin da ya sa suke cewa misali Bismillahir Rahmanir Rahim ba juz'i ba ce daga cikin suratul Fatiha. Suna da waɗannan dalilai ɗin. Waɗannan dalilan kusan za mu iya cewa ƙwara huɗu ne. Shi Mala Alfakar Arrazi ya kawo su. Da ya kawo su kuma sai ya zamanto yana so ya ɗauki ɗaya bayan ɗaya ba da ni ya ba da amsa a kai. Shi ya sama idan kuna iya tunawa, daga cikin masu bugo mana waya a ƙarshen shi karatu, akwai wanda ya mana tambaya cewa shin Al'imamu Malik da wani dalili ne ya dogara a mazhabinsa kenan da har yake cewa misali karanta Bismillahir Rahmanir Rahim ba wato ba wajibi ne a cikin sallah, bal ma karanta me yake cewa?
Makaruhi ne.
Karahiya ne. To wani dalili ne ya dogara da shi ke ganin cewa misali in har an karanta zai zama tawa karahiya ne? To daga cikin dalilan da shi Al'imam Malik ya dogara, su ma za mu karanta su a yau. Kuma za mu kalli hadisan, yaya Malam Alfakar Arrazi ya yi ta'amuli da su, yaya ya ɗauke su, shin akwai hadisan da suka rusa su ko kuwa shin hadisai ne waɗanda suke suna da ƙwanƙwaran wato mazauni ko kuwa? Za mu duba mu gani abin da shi ya yi magana a kai. Sauke nan mukhalifun ɗin da suke cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ba juz'i ba ce ba daga cikin suratul Fatiha, to su ne za mu kawo dalilansu da suka dogara da waɗannan dalilai ɗin akan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ba juz'i ba ce daga cikin suratul Fatiha. Alabashi idan mun kawo waɗannan dalilan, tunda ba wasu dalilan sama da su, Fi'ilan a cikin littafinsa bai kawo waɗansu dalilai ba sama da waɗannan, kuma shi ne yake so shi naƙalto su cewa ga dalilan ga su. To mu ma sai mu karanta su muga cewa shin yaya suke dalilai ɗin.
Wato dai su ne ƙololuwa abin riƙo.
Su ne ƙololuwan abin riƙo ga waɗanda suka tafi akan cewa bismillah ba juz'i bace daga cikin suratul Fatiha.
Suke. Na'am.
Alabashi idan masu kallon mu sun ga abin da suka dogara da su da waɗannan dalilai ɗin, mu kuma sai mu kawo hujjojin da shi Malam Alfakar Arrazi ya yi musu munakasha, wato ya yi tattaunawa da su ta ilimi kuma ya kayar da su da hujjojinsa masu ƙarfi, wanda masu hankali da masu kallon mu in suka kalli wannan munakasha ɗin za su san cewa babu ko shakka cewa dalilin da shi ya kawo dalili ne wanda yake dole mutum ya karɓa akan cewa bismillahi rahmanir rahim juz'i ce, aya ce daga cikin suratul Fatiha.
Mm. Na'am. Mhm.
An gane ai.
Na'am.
A sati da ya gabata, idan masu kallon suna iya tunawa, na yi ishara akan wato wani bugu na shi Malam Alfakar Arrazi ɗin, idan ana iya tunawa.
Haka ne, ga wata malam.
To kuma cikin wannan bugun dai, insha Allahu azim, har yanzu can zan koma in sake nuna masu kallon mu shi wannan littafi din, ta yadda zai zamantowa sun sake wato kallonsa da kyau kuma sun dogara da shi din.
Mhm.
An gane ai. Wala Allah in zai iya yiwa, in har akwai halin a nuna mana shi wannan wato littafi din ko bugu din, sai zamanto an sake nuna mana da ya zamanto masu kallon mu ko da da waya ne ma mutum yana ɗaukar hoto ya je ya bincika ya ga abin da muka faɗa cewa akwai ko babu.
Mm. Na'am. Bismillah.
Na'am, yake cewa alkitab Mafatihul Ghaib, yake cewa tarqimu shamila ne muwafiq lil matbu, al muallifu al Imamu al alimu al allamatu wal hibaru al bahru al fahamatu Fakhruddin Muhammad Ibnu Umar at-Tamimi at-Tamimi ar-Razi ash-Shafi'i.
Mm. Na'am. Mm.
Yake cewa Darun Nashr, Darul Kutub Ilmiya, Beirut, shekaran bugu 1421 na hijiran Manzo Muhammad Abdullah, wanda ya daidai da shekara ta 2000 na miladiya.
Mm.
Bugu na nawa? Attaba'atu al'ula, na farko kenan.
Na'am.
Adadin juz'in 32 ne. Mu inda muke da wato karatu shine a cikin juz'i na farko, shafe na 167 da 68 da 69, kai har ma da 70, wato 170.
Mm.
To yanzu za mu fara da wannan 167 ɗin ne har zuwa 168, har ma da 69 da kuma 70, in har lokaci ya ba mu.
Na'am. Ya ba mu halin insha Allah.
Sau kenan wannan shine asalin littafin da nake so ya zamanto na yi amfani da shi a matsayin kafa dalili akan shi wannan karatu namu. Yanzu abin da rage mana shine in faɗa ma masu kallon mu ko in nuna masu kallon mu cewa dalilan da su a waɗanda suke kore bismillahir rahmanir rahim a matsayin cewa ba aya bace daga cikin suratul Fatiha, waɗannan dalilan su ne Malam Alfakar Arrazi ya kawo su, ya ce kuma to ni kuma zan bi su ɗaya bayan ɗaya in ga cewa dalilan ku masu ƙwari ne ko kuwa.
Mm.
A nan shi ma an samu dama, wala ana iya mana shi wannan safaha ɗin ta 167.
Na'am.
Abin da shi ke faɗa shi Malam Alfakar Arrazi yake cewa
Mm.
wahtajja, ban san ba ko ya fito.
Mm. Malam, sai an ɗan yi ƙasa da rubutun kenan.
Na'am.
Na'am.
Zan iya karanta ko?
Eh, insha Allah.
Yake cewa wahtajja al-mukhalif bi wujuhin wa hujajin. Rawa al-Bukhari bi isnadihi an Anas annahu qala sallaitu khalfa Rasulillah, khalfa Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, la khalfa Rasulillah.
Mm. Na'am.
Ya riga ya sallan ne.
Mm.
Sallaitu khalfa Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa khalfa Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa kanu yastaftihuna alqira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin.
Na'am.
هذا حديث الأول.
Na'am.
وروى مسلم هذا الخبر في صحيحه وفيه أنهم لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم. وفي رواية أخرى ولم أسمع أحدا منهم قال بسم الله الرحمن الرحيم. وفي رواية رابعة فلم يجهر أحد منهم ببسم الله الرحمن الرحيم.
Mhm.
Hadhihi hiya kal hujja al-ula.
Na'am.
Hujja ta farko kenan wacce su masu kore cewa Bismillahir rahmanir rahim ba juz'i bace daga cikin suratul Fatiha.
Fatiha.
Me yake fara? Yake cewa su masu kafa dalilai waɗannan mukhalifun ɗin sun ruwaito ruwaya ce a cikin littafi mai suna Sahihul Bukhari da isnadin shi, na'am, duka biyu ɗin.
Sahihu Muslim, Sahihul Bukhari ko Sahih Aha.
Farkon ruwaya ta farko ta fito cikin littafi ne na Sahihul Bukhari daga Anas shi kuma yake cewa annahu qala, yake cewa sallaitu, shi Anas ɗin kenan, yayi sallah khalfa Rasulillah, yayi sallah bayan manzan Allah, yayi sallah bayan Abi Bakrin, yayi sallah bayan Umar, yayi sallah bayan Uthman.
Sahihul Bukhari.
Yanzu kaga ana wurin da manzan Allah da halifofi guda uku banda Ali, duk yayi sallah a bayansu. Wa kanu, su waɗannan mutanen waɗanda ya sallah a bayansu, yastaftihuna alqira'ata, sukan wato buɗe karatu ne bilhamdulillahi rabbil alamin, sukan fara cewa kawai alhamdulillahi rabbil alamin, gwargwadon yadda ruwayan take.
Haka.
Yace wannan hadisin da shi Sahihul Bukhari ya ruwaito shi, yake cewa warawa Muslim hazal khabar fi sahihihi kuma. Shi ma Muslim ya ruwaito wannan ruwayan a cikin littafinsa. Bayan nan yake cewa mi wa fihi, a cikin shi sahihi din na a cikin sahihi na Muslim, annahum, su waɗannan mutanen guda huɗu, la yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim. Wannan ruwaya ta nawa kenan? Ta biyu. Cewa ba sa faɗan Bismillahir rahmanir rahim idan za su yin sallah. Wa fi ruwaya ukhra, a cikin ruwaya ta uku, yake cewa, ya take cewa ita kuma take cewa walam asma ahdan, in ji duk wannan ruwaya daga wa? Anas ne.
Anas.
Yake cewa ban ji ɗai daga cikin waɗannan mutanen guda huɗu ba ƙala yana cewa Bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah, ban ji ba. Ruwaya ta huɗu a ƙarƙashin hujja ta farko tasu kenan, yake cewa falam yajhar ahadun minhum bi Bismillahir rahmanir rahim, babu wani ɗaya daga cikin waɗannan mutanen huɗu da muka ambata da yake bayyana karatu in zai sallah da Bismillahir rahmanir rahim. Wannan hujja ta farko kenan. A ƙarƙashin hujja ta farko suna da ruwayoyi guda nawa?
Guda huɗu.
Waɗanda suke dogaro da su a matsayin cewa waɗannan ruwayoyin duk sun zo daga wane ne?
Daga Anas.
Anas. Ahsantum.
Anas bin Malik kenan.
Dan Malik. Ahsantum. To waɗannan ruwayoyi guda huɗu, shi ana wurin sai yake ƙara kawo wata ruwaya kuma shi Mal Alfakar Arrazi don ya tabbatar masu kallon mu da cewa su mutane masu kallon mu su dai kalla da kyau su ga cewa ruwayoyin da waɗanda suke kore Bismillahir rahmanir rahim ba aya bace cikin suratul Fatiha, don ya iya munakashan su da kyau, don ya kafa dalili da kyau. Sai yake cewa in babu laifi shi ma na iya nuna mana sauran hujjojin sai ya zamanto mun kammala da su kawai kai tsaye. Yake cewa alhujjatu athaniya marawa Abdullahi, yake cewa Ibn al-Mughaffal, annahu qala sami'ani abi, sami'ani abi wa ana aqulu Bismillahir rahmanir rahim, faqala ya bunayya iyyaka wal hadatha fil islam, faqad sallaitu khalfa rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa khalfa Abi Bakrin wa khalfa Umara wa Uthmana fabtada'u al-qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin. فإذا صليت أنت، تقديره أنت، فإذا صليت فقل الحمد لله رب العالمين. وأقول هنا يرد، وأقول يعني فخر الرازي، وأقول إن أنسا وابن المغفل خصص عدم ذكر بسم الله الرحمن الرحيم بالخلفاء الثلاثة ولم يذكر عليا، وذلك يدل على إطباق الكل على أن عليا كان يجهر ببسم الله الرحمن الرحيم. آتي الحجة الثالثة.
Na'am.
قوله تعالى ادعوا ربكم تضرعا وخفية، الأعراف. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة، يعني وخيفة، الأعراف.
Wa Bismillahir rahmanir rahim dhikrullah, fawajaba ikhfa'uhu, wa hadhihi al-hujja istanbataha al-fuqaha'u wa i'timadihim ala madha al-kalamain al-awwalain. Hujja ta biyu.
Wato da ya zo hujja ta biyu bai iya haƙura ba kenan.
Ahsantum, Malam Jamilu, ahsantum kasiran.
Na'am.
Bai haƙuri ba, sai da ya ji cewa dole ya magana kafin ya kawo hujja ta uku.
Uku Da ta huɗu.
Ahsantum.
Na'am.
Yanzu hujja ta biyu yake cewa akwai Abdullahi dan Mughaffal, yake cewa shi Abdullahi dan Mughaffal yake cewa qala sami'ani abi, babana ya ji, wa ana aqulu Bismillahir rahmanir rahim.
Wato ya ji ni ina karanta.
Ya ji ni idan zani sallah nakan ce Bismillahir rahmanir rahim. Anan ma ina da magana. Ina manta a tunasar da ni.
To, insha Allah.
Babana ya ji ni in zan yi sallah nakan ce Bismillahir rahmanir rahim. Faqala, sai shi mahaifin nawa yake cewa ya kai ɗana, iyyaka wal hadatha fil islam, na hane ka da biɗa a cikin musulunci. Saboda me? Yake cewa ni ɗin nan da nake hana ka akan wannan biɗa ɗin, na yi sallah bayan manzon Allah, na yi sallah bayan halifa na farko Abi Bakar, na yi sallah bayan halifa na biyu Umar, na yi sallah a bayan halifa na uku shine Uthman.
Umar.
Fabtada ul qira'ata madha bi madha bilhamdulillahi rabbil alamin. Amma duk lokacin da su fara sallah sukan fara ne da alhamdulillahi rabbil alamin, ba sa cewa Bismillahir rahmanir rahim. Yake cewa fa iza madha sallaita, idan za ka yi sallah, fa qul alhamdulillahi rabbil alamin, kawai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kada ka ce mi, kada ka ce Bismillahir rahmanir rahim. To a nan kaga ƙarshen hujja ta nawa kenan?
Ta biyu.
Ta biyu. Kamar yadda kuka faɗa, kafin ya kai hujja ta uku sai ya ce to shi fa nan sai yayi magana. Shi mal alfakar arasi shi ke cewa mi wa ana aqul, wa aqul, ya ce ni a nan zan yi magana. Anas dan Malik da ya rawaito ruwaya a cikin Buhari da Muslim na muka kawo, da kuma shi wannan Abdullahi dan Mughaffal da suka kawo ruwaya ɗin nan, khassasa da shi Anas ɗin da shi kuma Ibn Mughaffal sun keɓance mi khassasa adama zikir Bismillahir rahmanir rahim bil khulafa'i madha as-salasa. Yace su ne suka keɓance halifofi guda uku da cewa waɗannan halifofin guda uku ba sa karanta Bismillahir rahmanir rahim a lokacin da za su yi sallah. Sai yake cewa kaga nan khalifa nawa ya kawo? Cewa Ahsantu.
Khalifa uku. Ya ce annabi, sai kuma khalifofi uku da suka biyo baya.
cewa ne khassasa, to bai ma kawo Shi bai ma kawo zancen annabin ba a nan.
Na'am.
Da nan da yake cewa aqulu, bai ma kawo zancen annabi ba, sai ya ce halifofi guda uku, Abi Bakar, Umar, Uthman. Su ya ce da Anas da Ibn al-Mughaffal sun keɓance waɗannan mutanen guda uku akan cewa su ba sa karanta bismillah menene?
Ar-Rahman
Ar-Rahman Rahim a farkon in za su yi sallah. Sai yake cewa mi walam yadhkura, da Anas da Ibn al-Mughaffal, wato Abdullahi kenan, ba su faɗi Ali cewa ba shi baya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai yake cewa mi rashin faɗar cewa Ali shi baya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim dalili ne ya dul dalili ne akan cewa wato ashe kowa ya yi ittifaki akan cewa Ali idan zai sallah yakan fara da bayyana Bismillahir Rahmanir Rahim ne. Kana jin wani mafuhumi?
Wato Rashin kawo shi yana tabbatar da shi ba irin nasu yake yi ba.
rashin kawo Ali Ahsantum. Wato Anas da bai kawo ruwayan Ali ba, Abdullahi dan Mughaffal da bai kawo ruwayan Ali ba akan cewa baya karanta bismillah, dalili ne akan cewa shi yana karanta bismillah ne da in zai sallah ne. In ji Malam Alfakar Arrazi. Daga nan zai karin bayani, amma sai ya tsaya sai ka hujja ta nawa? Hujja ta ta uku, wacce su suka dogara da ita a matsayin cewa ba zai baka karanta Bismillahir rahmanir rahim.
Ta uku kenan.
Hujjan ta uku tana cewa sai suka fara da mi faɗan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala me yake cewa? Ku roƙi Ubangijinku ko kuma ku kira Ubangijinku, ud'u rabbakum, ku kira Ubangijinku tadarruan, kuna masu kankantar da kai, wa madha wa khufiyatan. Sannan in za ku kiransa din, ku kira shi ami a asirce. Dan su shi su abin suka ɗauka kenan, khufiyatan, a asirce kenan. An gane ko? Kaga aya ta nawa kenan? Ta farko. Su ƙara kawo kuma aya a cikin suratul A'raf din cewa wafkur rabbaka, wato ana magana da manzon Allah kenan, ka ambaci Ubangijinka fi nafsika, in za ka yi wato karatu ko in za ka yi sallah, kawai ka ambaci Allah a cikin zuciyanka, tadarru'an wa khifatan, wato da kankantar da kai da kuma me ɓoye karatu. Su a wurin su wannan dalili ne Wanda yake tabbatarwa da cewa kenan in za ka yi sallah ba zai yi ba ma in har bismillah ta tabbata cewa akwai ta ka yi me?
Ka yi ta a bayyane, sai dai ka ɓoye ta a cikin
Ka bayyana ta. Yake cewa wa bismillahir rahmanir rahim zikrullah, suke cewa su wato bismillah ambatan Allah ne, fa wajaba ikhfa'uhu. Saboda kenan wajibi ne mi a asirce ita bismillahir rahmanir rahim, dogaran su da wannan istinbatan da suka yi a cikin waɗannan ayoyi din. Saboda kenan yanzu a nan waɗannan su ne kacokam ɗin madugun dalilai da duk mutanen da suke tafiya akan cewa bismillahir rahmanir rahim ba wajibi bace ko kuma ba aya bace da cikin suratul Fatiha. Masu kallon mu, kun ga waɗannan su ne dalilan da hatta su al'imam Malik suka dogara da su a matsayin cewa dalilai da suke cewa sun yi sallah bayan manzan Allah. Misali Anas kenan ibn Malik da shi da Abdullahi ibn Mughaffal sun yi sallah bayan manzan Allah, bayan Abubakar, bayan Umar, bayan Usman, amma ba sa karanta bismillahir rahmanir rahim. Za mu zo mu ga cewa waɗannan hadisan yaya suke, wani irin kallo shi Malam Alfakar Arrazi ya yi masu. An gane ko? Idan ya musu munakasha, tattaunawa ta ilimi, to abin da muke nema ga al'ummar mu, musamman ma malamai, to a aje ta'assubanci, a aje cewa a ni ba zan yi batun da dai misali ba mazhaba, a'a, muna buƙatan dalili ne.
ba mazhaba
Ka kalli dalili me yake faɗa aka sai ka yi amfani da shi. Kuma wannan littattafan ku ne, balma daga cikin manya-manyan littattafai ne waɗanda na ji da kunne na manya-manyan malamai na Tijjani suna cewa wannan littafin a alam ɗin sunna babu wani littafi da aka yi rubutu na ilimi a tafsiri kamar Fakar Arrazi. To kaga mu kuma da shi muka dogara a matsayin cewa maza, a matsayin in za mu kafa muku hujjoji, to za mu kafa muku hujjoji ne da abin da ku kuka mallaka a cikin littattafanku, don ya zama to wato hujjan ta fi zama wato gamsasshiya. Mu ɗauko daga cikin littattafanku littattafan da suke na ilimi, ba za mu ɗauko littattafai ba wanda suke ba na ilimi ba mu kafa muku hujja da su, sai littattafan da suke sanannu mu kawo muku don ya zamanto me ake cewa kusan cewa manya-manyan malaman ku ga abin da suka faɗa akan shi wannan janibi ɗin.
Wato dai a lizimtawa musu abin da suka lizimtawa kawo.
Ilzamu bima ahsantum. Ba na son kawo ƙa'ida ne, shi yasa na faɗi ta da Hausa. To wannan mun kammala kan hujjojin mukhalifun, an gane ko? Yanzu me ya rage mana kenan, Malam Jamilu? Amsa.
Amsa, muna da minti 2 kafin mu je hutu na rabin lokaci.
To la ba su insha Allah. La ba su insha Allah. Wala Allah ya zamanto cikin wannan minti 2 din, ko kuma in ai za a yi haƙuri in mun dawo, sai zamanto kai tsaye kawai mun shiga ba da me ake cewa amsosin waɗannan su hujjoji din, saboda wala Allah ya zamanto ko da na fara karantawa, to sai dai zamanto an yanke ni ko kuma an me ake cewa dakatar da mu.
Haka ne.
Amma abin da nake son ya share shi a cikin wannan minti 2 din, muna so ne mu kawo masu yin hujumi da dalilansu, kuma mu kawo shi wanda ya yi tattaunawa ta ilimi akan waɗannan hadisan da aka kawo, mu ga cewa wanne ne daga cikin waɗannan abubuwa ɗin guda biyu ya kamata mu ɗauka a matsayin dalili na ilimi. Shin za mu ɗauki hadisan da su mukhalifun? In na ce mukhalifun, ina nufin mutanen da suke ba sa ɗaukar bismillahir rahmanir rahim ko ba sa ganin cewa bismillahir rahmanir rahim aya ce daga cikin suratul Fatiha. Su ne muke nufi da mukhalifun a istilahin muna. Kuma mu ma ba mu muka faɗi wannan ba, shi ya faɗi wannan.
Haka ne.
An gane ko? Sakinan sai ku jira mu, wala Allah idan mun dawo daga shi hutu na rabin lokaci, sai zamanto mun fara wato raddi da shi abin da ya fara yin raddi akan waɗannan mutanen ko kuma akan hujjojinsu.
Haka ne, ga malam.
Ko ba komai zai zamanto wato masu kallon mu yanzu sun amfana da abin da shi zai magana a kai.
Na'am, to ga malam, muna godiya sosan gaske. Masu kallon mu masu girma, za ku ɗan dakace mu saboda za mu je hutu na takaitaccen lokaci, ba da jimawa ba muna nan dawa.
Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya, haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya, Haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Muguni kai ke ba mu, komai abunka muke samu. Allah ka share kukanmu, mu izu kwato maulanmu. Allah ka yarje in koma kabarin Imam Ali maulanmu, mu kai masa kukanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Salli ala nur zati wa alihi ahlal baiti Mustapha mai kyan sauti, waɗanda guna su ba datti, albarkaci na su ya Allah ka tallafa wa tashar tamu Wilaya gatanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Masu kallo da saurare, Allah ya bar mu da ku tare, a ayyukanmu mu jujjure, komai mu yi shi a tsatsare. A yau gidan TV namu yana buƙatar kulawarmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu.
Mune muku maraba masu kallon mu masu girma da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya. Za mu kuma wajen malam kai tsaye domin mu ji wato wannan bahasi da ya so gabatarwa, sai ya zama mun dan dakatar da malam muka je wannan hutu. Akramakallah, ina ganin kai tsaye sai mu dawo gare ku domin mu ba ku dama.
Na'am, Ahsantum, ba tare mu ma da mun tsawaita ba, kasantuwar lokacin namu wato ba zai ishe mu bai zamanto mun faɗi duka abin da muke so. Dole zamanto kai tsaye mun tafi kan amsoshi da shi Malam Alfakar Arrazi ya fara bayarwa akan abin da muka kawo masu kallon mu kafin mu tafi hutu na rabin lokaci.
Na'am.
A nan wurin wala Allah ya zamanto na faɗi wani amsan da ya fara da ita misali a kai kan wato hadisin na shi Anas ibn Malik. Ya ma tattaro hadisan gabaki ɗaya, ya ce duk hadisai ɗin akwai wani malami ana ce mashi wato Hamid, zan faɗi sunan shi. Shi wannan Abu Hamid ɗin ya ce gaba ɗayan ruwayoyin da suke cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ba aya bace da cikin suratul Fatiha, ya ce shidda ne, ƙwara shidda ne, su ne aka rawaito daga Anas. Uku kuma sai zamanto wato yake cewa Abu Hanifa shi ya rawaito uku daga ciki. Ta nan ne sai zamanto yanzu an sami su a cikin Buhari da Muslim da sauransu. Ya ce kuma ukun za mu ga ya suke, ya matsayin su suke. Shine yanzu in zai iya zamanto kai tsaye wato na fara karanta abin da ke cikin littafin nasa shi na Mal Alfakar Arrazi. Wannan kuma yana da alaka da shafi na 168 har zuwa da tara. Yake cewa in zai iya wa Allah ya zamanto shi ma amana ishara akai, ban san rubutun zai fito, inda yake cewa wal jawabu an khabari Anas, yake cewa min wujuhin. Yake cewa al-awwal qala shaykhu Abu Hamid al-Isfarayini, yake cewa ruwiya an Anasin fi hadha al-bab sittu madha ruwayat. Amma al-Hanafiyya, yani Hanafiyatu yani mazhaba, faqad rawaw anhu, yani Abu Hanifa rawaw anhu an nafs Abu Hanifa kam ثلاث روايات، إحداها قوله صليت خلف رسول الله، صليت خلف رسول الله وخلف أبي بكر وعمر وعثمان، فكانوا يستفتحون الصلاة بالحمد لله رب العالمين. إحداها كنا. ثانيتها Yake cewa qauluhu innahum ma kanu yadhkuruna Bismillahir rahmanir rahim. Wa thalithatuha qawluhu lam asma ahadan minhum qala Bismillahir rahmanir rahim. Fa hadhihi الروايات الثلاث ماذا تقوي قول ماذا حنفية. وثلاث ماذا أخرى تناقض ماذا تناقض قولهم. Al'an aqif huna, zan dakata a nan wurin kafin in ci gaba.
Na'am.
Dalili, saboda rubutu yana da yawa, kuma in na ce sai na karanta shi gabaki ɗaya to akwai aiki. Amma gara in faɗi abin da ya sawwaka in faɗa masu kalan me magana akai.
Haka ne.
Ruwayoyi gabaki ɗayansu shidda ne waɗanda suke magana akan cewa Bismillahir rahmanir rahim ba juz'i ba ce, ba aya ba ce a cikin suratul, daga cikin suratul Fatiha. Waɗannan shiddan da Anas ɗan Malik aka rawaito daga gare sa, Abu Hanifa ya rawaito ukun da muka fara faɗa a cikin hujja ta farko. Ba buƙatan sai Ahsantum.
an maimaita su.
Ukun da muka faɗa tun farkon fara faɗar hujjojin su mukhalifun a ƙarƙashin hujja ta farko, mun faɗi ruwayoyi a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihul Muslim, ko? To waɗannan ukun daga cikin ruwaya ɗin guda shidda waɗanda aka ruwaito daga shi Anas ɗan Malik, to Abu Hanifa ya ruwaito su. Yake cewa ukun kuma, wato da ya ce da shi Abu Hanifa ya ruwaito su, sai yake cewa waɗannan ruwayoyin guda uku da shi Abu Hanifa wato ya ruwaito su, yake cewa wato me ake cewa sukan ƙarfafa kuma magana shi Abu Hanifa ɗin, tunda kun san yana da magana akan cewa ita Bismillahir rahmanir rahim a wurinsa, idan kuna iya tunawa, a wurinsa ya yi shiru, bai ce ba, me ake cewa, bai ce ba a karanta ko ka a karanta, ce a karanta ta amma a me, a asirce. Amma can cikin wata ruwaya idan kuna iya tunawa cewa ya ma ba mice ce ba, ba juz'i ba ce, ba aya ba ce daga cikin suratul Fatiha.
Juz'i ba ce a cikin
Saboda kenan haka shi Abu Hanifa tunda ba aya ba ce, yanzu waɗannan ruwayoyin guda uku da ya ruwaito daga Anas, daga cikin shidda ɗin nan ya ruwaito uku, kaga yanzu sun ƙarfafa dalilin su ko ba su ƙarfafa ba?
Sun ƙarfafe shi.
Sun ƙarfafe shi. Tunda dama shi ya tafi akan cewa Bismillahir rahmanir rahim ba aya bace daga cikin suratul Fatiha. Ukun kuma shi malam Alfakar Aziz me yake cewa? Akwai tanakudi, sun ci karo, ukun da suka rage mana sun ci karo da waɗansu ruwayoyin da muka karanta daga manzan Allah da kuma suke da isnadi ingantacce zuwa ga manzan Allah ɗin. Idan kawo an samu tanakudi, to ya za a yi?
Wato inda aka samu karo,
Cin karo da juna akan ruwayo, ya za a yi? Nan ma ya magana.
Na'am.
Sai ce waɗannan ruwayoyin na Abdullahi ɗan Mugaffal da wato waɗannan ruwayoyin da kuma shi Abu Hanifa ya ce ya rawaito guda uku daga ciki, ya ce to za mu zo mu ga me aikin su, me amfanin su. Ga abin da yake cewa a nan wurin. Yake cewa waɗannan ruwayoyin guda uku waɗanda suka rage, waɗanda Abu Hanifa bai rawaito su ba, ba ina maganan ruwaya guda uku wanda muka fara karantawa ba, na ukun ƙarshe ɗin daga cikin su shida ɗin. Sai yake cewa su a cikinsu sun ci karo da waɗansu ruwayoyi ingantattu da muka faɗa a baya. In ji Mal Alfakar Arrazi. Me yake cewa? Yake cewa ga abin da ke faɗi. Yake cewa ukun daga ciki tunaqid madha qaulahum, yani qaula su waɗannan guda mutanen guda uku.
Waɗannan, eh.
Ahsantum. Ihdaha ma zakarna. Ɗaya daga cikin wato ruwayoyi Ɗaya daga cikin ukun, wato yanzu za mu gaya muku su, mun ruwaito muku su kuma a baya.
Waɗannan ukun.
Waccan ruwayan kuma ita ma daga Anas, nan an ce daga Anas, can ma daga Anas, an sami me kenan?
An samu karo.
To ga abin da yake cewa, yake cewa ihdaha ma zakarna anna Anasan madha rawa anna Muawiya lamma taraka Bismillahir rahmanir rahim. Wala in zai iya na'am ahsantum.
Da za a haska mana wannan da zai fi lalle kam.
Anna Anasan rawa anna Muawiya lamma taraka Bismillahir rahmanir rahim fi salat ankara alaihi almuhajirun wal ansar. وقد بينا أن هذا يدل على أن الجهر بهذه الكلمات كالأمر ماذا؟ المتواتر فيما بينهم، يعني بين الصحابة. ثانيتها ماذا قال؟ ماذا روى أبو قلابة عن أنس أن رسول الله وأبا بكر وعمر كانوا ماذا؟ يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم. هذه الرواية لمن؟ روى أبو قلابة عن أنس أيضا. شوف، عن أنس. رواية الأولى أيضا عن أنس، رواية الثانية أيضا ماذا؟ عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ماذا؟ وأبا بكر وعمر كانوا ماذا؟ يجهرون ببسم الله الرحمن الرحيم. رواية الثانية. ثالثتها أنه سئل عن الجهر ببسم الله الرحمن الرحيم والإصرار به فقال ماذا؟ لا أدري. يعني أنس قال ماذا؟ لا أدري.
سبحان الله.
هذه ماذا؟ هذه المسألة ماذا؟ فثبت أن الرواية عن أنس في هذه المسألة قد ماذا؟ عظم فيها الخبط والماذا؟ والاضطراب. فماذا؟ فبقيت متعارضة، فوجب الرجوع ماذا؟ إلى سائر الدلائل. وأيضا ففيها ماذا؟ تهمة أخرى، وهي أن عليا عليه السلام كان يبالغ في الجهر بالتسمية، فلما وصلت الدولة إلى بني أمية بالغوا في المنع من الجهر سعيا في إبطال آثار علي عليه السلام. فلعل أنسا خاف منهم، شوف اسمعوا جيدا، فلعل أنسا خاف منهم، فلهذا السبب إذ ماذا؟ إذ اضطربت أقواله فيه. ونحن يعني فخر الرازي وإن شككنا في شيء فإنا لا نشك ماذا؟ أنه مهما وقع التعارض بين قول أنس وابن المغفل وماذا؟ وبين قول علي بن أبي طالب عليه السلام الذي بقي عليه طول عمره، فإن الأخذ بقول علي أولى. فهذا جواب قاطع في المسألة. ثم نقول ماذا؟ هب أنه حصل التعارض. واصل إن شاء الله. Anan me yake cewa? Yake cewa a ruwayoyi na ukun ƙarshe bayan na farko, na farkon mun ce wa ruwaito su? Abu Hanifa.
Anas. To, Daga Anas.
Daga wa? Daga Anas. Waɗannan ruwayoyin sun ƙarfafa dalilan da shi Abu Hanifa ya dogara da su a matsayin cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ba juz'i ba ce ta suratul Fatiha.
Ba za a karanta Bismillahir
Kenan shi yanzu me wato madala da dalilan da suka ƙarfafa abin da yake a kai. An gane ko?
Haka ne.
Amma akwai ruwayoyi guda uku da suka rage, tunda mun ce kaco kam ɗin ruwayoyin guda nawa ne?
Guda shida.
Shida ne, kuma duk daga wa aka rawaito su? Daga Anas dan Malik. Waɗannan ukun da aka ce an ruwaito daga shi Anas waɗanda suka yi saura a kai, to kuma akwai ruwayoyi guda uku da suka ci karo daga abin da aka rawaito daga Anas ɗin, kuma su ma waɗanda na uku ɗin waɗanda suka ci karo da waɗancan ruwayoyi na ukun biyu na me ake cewa na ƙarshe uku na biyu ɗin.
Na uku,
To waɗannan ruwayoyin da muka samu kuma daga waɗansu masu ruwaito ruwaya, kuma su ma sun ci daga wane ne? Daga Anas ne. Waɗanga ruwayoyi guda uku sun ci karo da sauran ukun da suka rage waɗanda aka ruwaito daga Anas ɗin cewa ruwaya ce daga gare ta cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ba aya ba ce. To kuma ga waɗansu uku shi ma daga wa?
Daga Anas.
Daga Anas, kuma yana cewa Bismillahir Rahmanir Rahim menene? Aya ce. An sami mi kenan yanzu?
An samu karo.
Karo da juna.
Uku sun kore, uku sun tabbatar.
Jazakumullahu khairan, Malam Jamilu. Uku sun tabbatar, uku sun zo sun yi mi? Sun kore. Wa bil aks, uku na farko, tunda na farko mi suka yi? Na farko da suka yi korewa suka yi. Amma sai aka zo an samu wasu sun yi mi? Sun tabbatar, kuma duk daga mutum nawa?
Mutum ɗaya.
Shine Anas ibn Malik. Ruwaya ta farko me yake cewa? Yake cewa ruwaya ta farko ga ta nan wurin inda yake cewa anna madha Anasan, Anas ya rawaito ruwaya cewa Muawiya a lokacin da ya bar Bismillahir Rahmanir Rahim, a lokacin da yake sallah a masallacin Madina, a masallacin manzan Allah, yana jagorantar sallah. Su wa yake jagoranta?
Sahabbai.
Muhajirun da Ansar. Bi qaulikum, da maganan ku da faɗan ku, sai mu ce su ne sahabbai. Sahabi na jagorantar sahabbai sallah a cikin masallacin manzan Allah.
In kuma a ƙara abin kwalliya kamar yadda kuka ambata, sai a ce waɗanda suka yi hijira daga Makka suka dawo Madina da kuma waɗanda aka iske a Madina ɗin.
Makka, ahsantum, da waɗanda suka yi suka taimaki masu hijira akai. An gane ko? To a cikin masallacin na shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Muawiya kasance na sallah da wasu, wato da su sahabbai din. Mun faɗi wannan hadisan miraran wa tikraran.
Haka yake.
Yake cewa muhajirun da ansar, wato sahabban kenan, suka ji cewa Muawiya ya bar bismillah Rahman bai karanta ba, suka masa tsawa, suka ce lazim ne kamar da ita wannan bismillah din. Saboda me? Saboda ka sace mana wato abin da muka san manzon Allah ya koya mana akai. Wanda a cikin wani bayanin muka ce wannan dalili ne akan cewa Bismillahir rahmanir rahim wato karanta ta a wurin sahabbai wani abu ne sananne. An gane ko?
Tabbas.
Amma gashi Muawiya ya kawo bid'a, da ya kawo bid'a sun san cewa ba addini ba, suka yi mi suka tsawatar da shi, kuma dole sai da ya sake mi sallah.
Sallah.
Wannan ruwayan wagga yanzu da muke karanta yanzu, daga wa aka samu ta? Daga Anas.
Daga Anas.
Wannan ruwayan kaga ta mi ta ci karo da ruwaya waccan ta farko ta uku na biyu. Wannan na farko kenan. Na biyu yake cewa kuma an samo ruwaya daga Abu Qilaba, kuma shi ma yake cewa an Anas, shi ma. Shi Abu Qilaba daga Anas ya rawaito ruwaya. Yace manzon Allah ya kasance da ba manzon Allah shi kadai ba, da manzon Allah da Ababakar da Umar sun kasance suna bayyana Bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah.
To fa.
Kaga can waɗancan ruwaya ɗin ma me ya ce kuma? Sun kasance ba sa karanta bismillah ko?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Yanzu ka wannan kuma an samu daga Abu Qilaba cewa suna me? Suna karantawa, bal ma suna bayyanawa.
Ai malam ku ce kawai daga Anas.
To ahsantum, daga Anas Malam Jamilu.
Eh, tabbas.
Ruwaya ta nawa kenan yanzu? Ta biyu wacce take tabbatarwa.
Ta biyu.
Ruwaya ta uku yake cewa an tambaye shi Anas din, so ila maza anil jahar bi Bismillahir rahmanir rahim. An tambaye shi zai iya yiwuwa a ce Bismillahir rahmanir rahim ma'ana a bayyana ta lokacin da ake mutum yake so ya sallah ko ba zai bayyana ba, wal israr bihi ko ba zai bayyana ba. Sai ce mi fa qala la adri, ni gaskiya ban sani ba, ban sani ba za a bayyana Bismillahir rahmanir rahim a cikin sallah ko kuwa ba za a bayyana ba.
Subhanallah.
Anas dan Malik ya ce mi ni gaskiya ban sani ba. Shine
Wato nan wajen gafarta malam sai ka rasa shin dariya za ka yi ko kuka, saboda gashi dai can an kawo ruwayoyi ɗaya wani yankin ko in ce wani ɓangaren yana korewa, wani ɓangaren yana tabbatarwa. Nan kuma a lokaci guda kuma an sa mutane cikin shakku da tashwishi.
to shi ma abin da kuka faɗa gashi nan wani abu da ya ce, gashi nan abin da kuka faɗa shine faɗa. Me ya ce? Cewa yayi da lokacin da Anas yake cewa la adri hadhihi mas'ala la adri, fa sabata, sai ce to ya tabbata annar ruwaya, wannan ruwayan an Anas fi hadhihi mas'ala, wato Fakhr Razi yake cewa a lokacin da Anas dan Malik yake cewa, wato dan Malik yake cewa wato bai sani ba, yake cewa wannan wani babban al'amari ne, kuma a cikin wannan babban al'amari din akwai khabt. An san khabt, wato akwai abin da ake ce mishi, wato me ake cewa, wato cakuɗa abu, kuma cakuɗawan ta da me ta abin da ake ce mishi gish da gangan.
Kamar an cakuɗa, wato kamar ko kuma mu ce kamar yadda Bahaushe ke cewa kwaɗo.
To in kwaɗo ne aka shi kwaɗo,
Ai aka ce an kwaɗa, an wato kwaɗon nan kamar abu an caccakuɗa abu da ta yadda dai zai zama.
an cakuɗa shi, to amma tare da ilimi ne. Al-khabt ya ce ana sanar da aka yi abin. Sai ce wannan yake nuna cewa a cikin waɗannan ruwayoyin na shi Anas akwai mi, akwai kwaɗo, kamar yadda kuka faɗa yanzu. An gane ko? Wala Allah ya zamanto wasu daga cikin Hausa sun fahimci me kuke faɗa akai malami, tunda kun ce kwaɗo to kwaɗo, ko kuma an cakuɗa, wala Allah ya zamanto an ƙara fito da ko an gwama su misali, ko an kwaɓa da abin da ya kama da haka.
Afwan. Ko an kwaɓa.
Sai yake cewa wannan yake nuna cewa akwai mi, akwai wani babban al'amari, akwai dai matsala, wal ittirab, akwai matsala a cikin al'amarin, a cikin waɗannan ruwayoyin. Fa baqiyat madha muta'arida, saboda kenan waɗannan ruwayoyin na Anas sun tsaya a matsayin wato masu cin karo da juna.
Juna.
Sai yake cewa mi, sai yake cewa to fa wajaba, to yanzu idan mun samu ruwayoyi masu cin karo da juna na shi Anas din, tunda ruwaya waɗansu sun tabbatar, waɗansu sun kore, kuma duk daga mutum ƙwara ɗaya. To yanzu a matsayin mu na fuqaha'u masu son su yi istinbati su ba al'umma fatawa, ya zami?
In ji shi Malam Fakharu Razin.
In ji sa kenan. Ya za a yi? Ka samu ruwaya ta tabbatar, ka samu ruwaya ta kore, kuma akan mas'ala ƙwara ɗaya, ba wai akan wata mas'ala daban ba. Mas'alan mu da muke magana, muna magana akan Bismillahir rahmanir rahim ne. An samo ruwayoyi guda shidda daga Anas dan Malik cewa menene? Yana kore cewa ruwa, yana kore cewa menene? Yana kore cewa Bismillahir rahmanir rahim ba
Cikin ba a karanta,
ba suratul Fatiha bace ba, ba aya bace, kuma ba za a karanta ba.
kuma ba a karanta ta a sallah.
Kuma muka samo ruwayoyi guda nawa yanzu? Uku daga shi Anas ɗin sun ci karo da abin da shi kuma Anas ɗin ya faɗa akai. To aka ce idan waɗannan al'amuran su tabbata, ya kamata me? Shin za mu ɗauki ruwaya mai tabbatarwa ne, ko za mu ɗauki ruwaya mai korewa ne, ko la duka za mu bar wannan ruwayoyin ne mu koma wani dalili? Shi ne yake cewa to tunda an samu cin karo da juna, kuma an samu kwaɗo, an samu wato abin da ake ce mashi wato akwai wani abu a cikin Akwai
Kwaɓar ta yi ruwa, gafarta malam. Akwai lauje cikin naɗi.
Akwai lauje cikin me ake cewa cikin naɗi.
Cikin naɗi, eh.
To yake cewa to lazim ne mu koma ma wani dalilin, wannan gaskiya ba za mu yi amfani da shi ba. Kuma ma ya kawo dalilin da yasa ba zai yi amfani da wannan kwaɗan ba. Ya kawo dalili, ba wai haka kawai bai kore al'amarin. Ga abin da yake cewa, me yake cewa? Yake cewa sai mu koma sauran adilla, dalilai kenan, hujjoji. Yake cewa wa aidan fa fiha ma za tuhuma ukhra. Waɗancan sauran dalilai waɗanda suke kore Bismillahir rahmanir rahim, su ma akwai wata tuhuma A kansu.
a kansu.
Sau kenan dai ba wani dalili za a dogaro da shi. Sai ce wannan tuhuman kau shine menene? Wahiya anna aliyan alaihi salam kana yubalig. Wato abin da yasa aka yi wannan kwaɗaɗin, abin da yasa aka ta kawo ruwayoyi daga wa? Daga Anas, ko kuma shi Anas ne ta ruwaito ruwaya cewa daga manzan Allah. Ya ce shi Ali alaihi salam ya kasance ya mayar da hankali sosai akan duk sallarsa sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, sai ya bayyana. Kai wato da ya ce yubalig, wato yana so ce kaman wato ya yi mubalaga, ban san zan gaya mubalaga ba da Hausa. Wato ya dinga yawan yin duk in zai sallah sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, yawan faɗa, yawan maimaitawa.
Wato kila in kalmar duk da ina kamar bata dace ba, to ya zaƙe wajen yi.
To Zaƙewa kuma kaman akwai nau'i na abin da shafi rashin akhlaqi.
Amma dai kalmar kamar bata dace. Shi yasa ya To amma dai a Hausa dai aka ce ya kai matuƙa.
An gani? Ya kai matuƙa a wajen me? Faɗin, a wajen faɗin Bismillahir rahmanir a cikin sallolinsa, sawa'un na farilla ne ko kuma na nafila, shi al-Imam Ali alayhi salam kenan. To shi Malam Alfakar Arzi ke cewa to a lokacin da su wato daula ta Bani Umayya suka fahimci cewa al-Imam Ali dama shi ko da yaushe zai sallah sai ya karanta Bismillahir rahmanir rahim, to kuma dama ka san tsakanin Ali da Bani Umayya, ka san su Bani Umayya sun yaƙi Ali, Suna gaba da shi.
suna gaba da shi.
To sai suke ganin cewa ya kamata su samo wani abu wanda suka san cewa dama wannan suna ce ta Ali, to su samo wani abin da ke kishiyan abin da Ali din ya tabbatar na sunna ta manzan Allah, su kuma su kawar da wannan al'amari din.
Wato su dole dai sai sun saba wa Imam Ali alaihi salam.
To yanzu Ko da kau gaskiya ne, tunda Imam Ali da ma gaskiya ne, kuma riga mun faɗa a baya cewa gaskiya tana mi?
Tana bin shi.
Tana bin shi. Kuma wa ya faɗi wannan magana? Shi Malam Alfakar Arrazi ya ce kuma manzan Allah ya ce.
Kuma Ruwaitowa ya daga
Ruwaitowa daga manzan Allah. Manzan Allah ya ce gaskiya ke ban Ali, yake cewa shi kuma baya shakku in dai zai addini akan Ali ne, akan abin da Ali yake akai. Haka ya faɗa ko a baya kuna iya tunawa. To kasantuwar al-Imam Ali na yawan faɗin Bismillahir rahmanir rahim a cikin sallansa, su kuma Bani Umayya suna ƙiyayya da al-Imam Ali alaihi salam, sai zamanto sun yi me? Suna khalafa, suna saɓawa abin da shi Ali alaihi salam ya kasance na me? Yana aikatawa, shine faɗin Bismillahir rahmanir rahim. Sai shi wannan faɗan waye? Faɗan shi Malam Alfakar Razi ne, yake cewa falamma wasalat ad-dawlatu ila Bani Umayya balagu fil man'i min al-jahri sa'yan fi ibtali athari Ali alaihi salam, fala'alla Anasan khafa minhum. Isma'u jayyidan, fala'alla Anasan khafa minhum, yani khafa min man? Min Bani Umayya. Yake cewa a lokacin da mulki ya kai ga Bani Umayya, su ma sun yi mi? To yanzu kalman zaƙe wanda ka faɗa zai iya su a faɗa masa ita a nan wurin.
Haka ne, su ta dace da su.
Su ta dace da su. Sun zaƙe, sun yi ruwa da tsaki akan ganin cewa wato duk wani abun da aka ce Ali na yi a kai na addini ko sunna, to za su yi ƙoƙari su kawar da wannan abin saboda ƙiyayya da shi Ali. To wala Allah, in ji Mal Alfakar Arazi ke cewa wala Allah tsoron Anas da Bani Umayya da jin kuma tsoron rayuwarsa da abin da zai kai tsoronsa gare su
Tsoron shi gare su kada su ko kisa ko rusa gida ko abin da ya kama da wannan.
Komai na iya faruwa.
Abin da dai azzalumai suka saba ya har zuwa yau.
Jazakumullahu khairan. Wannan tasa cewa ya fala Allah Anasan khafa minhum, yani min Bani Umayya, falihaza sabab madha idtarabat aqwaluhu, wato kalmominsa, hadisan suka samu wato matsala. Wa madha Sai yake cewa bai tsaya nan ba, sai yake cewa fihi, yani fi bismillahir rahmanir rahim. Wa nahnu, mu kuma yanzu zai faɗi shi mawqifansa, matsayarsa, shi Malam Alfakar Razi. To menene matsayin ka Malam Alfakar? Sai yake cewa wa nahnu wa in shakakna fi shay'in, duk lokacin da muka samu shakku a cikin al'amari, wannan abin shin ya tabbata ko bai tabbata ba, sai yake cewa fa inna la nashukku, sai dai kusan da sani cewa ba ma da shakku annahu mahama waƙa ta'arud, duk yanda aka samu cin karo da juna a cikin waɗannan ruwayoyi ɗin da suke tabbatarwa da kuma da suke korewa, baina ƙaula Anasin, yake cewa man wa ibn al-Mughaffal, idan an samu cin karo da ruwayoyin Anas da kuma Abdullahi dan Mughaffal da kuma ruwayoyin Ali dan Abi Talib, in ji shi Malam Alfakar Arazi yake cewa menene? Yake cewa la na shakku akan cewa wato baqiya alai maza, yake cewa wa baina qawli Ali ibn Abi Talib alaihi salam alladhi baqiya alaihi tulu umruhu, yake cewa fa innal akhdh bi qawli Ali aula bi hadha. Ba wani shakka, muƙaddara cewa an samu wato cin karo da juna wanda yake ya wuce tunani tsakanin ruwayoyin Anas da Abdul Anas ibn Malik da Abdullahi dan Mughaffal da kuma ruwayoyin al-Imam Ali. Yake cewa ba wani shakku za mu yi watsi da ruwayoyin Anas ne, za mu yi watsi da ruwayoyin Abdullahi dan Mughaffal ne, mu ɗauki ruwayoyin wa?
Ali alaihi salam.
Yake cewa aula wannan ba wani tantama, ba wai abin a tsaya ana cewa ba wani za a ɗauka ne. Shi ne yake faɗan wannan. Da an sami wannan ta'arrun, ba wai ana tsaya ana ba shawara za a yi ba. Ina Ali, ina Anas dan Malik, ina Ali, ina Abdullahi dan Mughaffal.
Aina thara baina thurayya.
To malam, idafan kace wannan, Malam Jamilu. Me yake cewa? Yake cewa fa innal akhadha bi qawli Ali aula, fa hadha jawabun qati'un fil mas'ala. Wannan wato amsa ce wata ke mai ake cewa sananniyar amsa, ba buƙatar ma sai an tsaya munakasha, sai an tattauna. An ce Ali ya ce, an ce Anas dan Malik ya ce. A matsayinka na wanda kake musulmi, magana ma za ka ɗauka?
Kuma da aka ce Ali ya ce, Anas ya ce, sai aka samu akwai saɓani a cikin ƙawal ɗin.
Shi ai shi kaga akwai me shi ai maganganu na Anas ibn Malik, wato su ai abun da ke ciki ma bai yana da yawa ne malam. Na farko kaga ko ba komai akwai me, akwai cin karo da juna a maganganunsa. Na biyu, an tambaye sai ce bai sani ba. Na uku, gashi kuma yana jin tsoron Bani Umayya. To saboda haka kenan yanzu ya zama to kaga maganin sama kwata kwata ba abin la'akari ba ne ba a cikin wajen kafa dalili. Amma wancan Ali kawai aka ce ya ce.
In aka koma ɓangaren Ali, za a samu magana ce sahihiya guda ɗaya sak.
Shi ma zai faɗi wannan wala Allah. Gashi nan wurin me yake cewa? Malam Jamil, ya haƙuri in da wannan karatu yana da yawa ne.
Insha Allah malam.
To ban san ba ko za a bani Kawai duka minti 2?
Minti 2 sai an hanzarta. Na'am.
A minti 2 ya kaɗan, Malam Jamilu. Na'am. Yake cewa a wayin yake cewa akwai dalilai da muke da su tsakanin dalilanmu da nasu. To mu muna da dalilai da za mu kafa akan cewa me ake cewa ruwayoyin Anas ga yanda suke. Yake cewa fuska ta farko daga cikin dalilan shine annar rawi anna madha annar rawiya akhbari Anas, yake cewa ibn al-Mughaffal wa rawi qaul Ali ibn Abi Talib alayhi salam wa Ibn Abbas wa Umar wa Abu Huraira wa haula'i kanu aksar ilman wa qurban min Rasulillah min Anas wa Ibn al-Mughaffal. Ali da Umar, wato Ibn Khattab kenan, da Abu Huraira da Ibn Abbas sun fi kusanci, sun fi kusanci da wa? Sun fi kusanci da Anas dan Malik, sun fi kusanci ga manzan Allah kenan. Kusancin su da manzan Allah ya fi na Anas dan Malik, kusancin su da manzan Allah ya fi na Abdullahi ibn Mughaffal.
Ilimin su kuma ya fi nashi.
Shi ma zai kawo, jazakallahu khairan.
Kamar naji kun karanta.
Ahsantum. Shi ma zai ƙara kawo, zai ƙara bayani sosai, zai fitar masala. Yake cewa abu na biyu, mazhaban Abu Hanifa suna da ka'ida a cikin ilimin su na usul, suke cewa in an samu khabarul wahid a cikin mazhaba ta Abu Hanifa, aka samu khabarul wahid, sannan kuma aka cewa wannan khabarul wahid din ya saba ma abin da yake dalili, to akan bar khabar wahid ne. An gane ko? Yake cewa dalil na biyu kenan. Dalil na uku yake cewa anna min al-ma'lum bid-darura anna an-nabiyya madha alaihi salam kana yuqaddim madha al-akabir ala al-asagir wal ulama ala ghair al-ulama. Cewa manzan Allah wato yana gabatar da waɗanda suke wato malamai ne akan wanda suke ba malamai a fagen ilimi kenan. An gane ko? Sannan a fagen ilimi yakan gabatar da waɗanda suke manya a ilimi akan waɗanda suke ƙanana ga ilimi.
To a ƙarshe sai ke cewa me? Sai ke cewa wato Ali da Umar da Ibn Abbas, yake cewa babu ko shakka cewa sun fi ilimi akan wa? Akan Anas dan Maliki da kuma Abdullahi ibn Mughaffal. In ji wa? In ji shi wato Malam Alfakaru Arrazi. Shin akwai magana? Yanzu Malam Jamilu yake ce mani, yana ce mani ake cewa lokaci na ban san ba yaya za a yi Malam Jamilu da shi wannan sauran karatu din ya zamanto.
To ai lalle ga wata malam.
Na'am.
In za a kai kan gaba shikenan sai ya zama an dakatar da.
To kan gaba shine wato a ƙarshe abin da ke faɗa mana cewa yayi abin da ake ce mishi wato ya gwama ne maganganun ko kuma hadisan Anas dan Malik da Abdullahi ibn al-Mughaffal, hadisan da suke cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ba juz'i bace daga cikin suratul Fatiha, da kuma maganganun al-Imam Ali da maganganun hadisai kuma na Ibn Abbas da hadisai na Abu Huraira da hadisai na wato Abdullahi ibn ake na Umar ibn Khattab. Yake cewa waɗannan mutanen ko ba komai sun fi kusanci da manzan Allah fiye da Anas dan Malik da kuma Abdullahi ibn Mughaffal ta wannan janibin. To akwai maganan da ya ƙarshe wadda wala Allah ban san ba, kamar da kuke cewa yanzu ba mu da lokaci mu kai gaba, dole zaman to mun dakata ana kasantuwar ba mu da shi lokaci din.
Insha Allah, tunda Allah sa Allah ya raya mu sati mai zuwa.
Na'am, akwai sauran lokaci. Na'am, shi ma yayi magana wacce take jiddan muhimmiya ce, lazim ne zamanto masu kallon mu sun ga me yayi magana akai kan wato cewa shi ba ruwan shi, zai magana ne da abin da yake shine wato al-Imam Ali na dosa kawai shi zai bi wannan maganan fa al-Fakhr Razi kenan.
Insha Allah sai ya zama. Na'am.
In kun Malam Jamil ya san cewa yana da lokaci ko minti ɗaya yanzu in karanta masu kallon mu.
Lallai kusan ina ga malamin ma shiga sosan gaske, kuma ta yi masu kallon masu girma suna ta saurare su ma ya zama.
To la ba su insha Allah, la ba su insha Allah. Sauke sai ayi haƙuri, sai ayi haƙuri insha Allah za mu ba da ansa akan wato maganan da ya kare a ƙarshe kenan shi Malam Al-Fakhr Ar-Razi.
To ga malam, sannun ku da ƙoƙari.
Afwan.
Masu kallon mu masu girma, za mu dan sake dakatawa, za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, kuma idan mun dawo zai zama filin naku ne ta hanyar kira da kuma turo saƙonni, sai ya zama kun wato yi musharaka a ciki, kun tofa albarkacin bakunan ku. Amma yanzu ku ɗan dakace mu.
Ummul Hassanaini khairun nisa'il alamin batula. Allahu da kai na kafara komai na nufata, don hasken batula rabbi ka hasken zuciyata. Zan yabanta ne wannan waƙar kan in shige ta, isar wa Zakzaki gaisuwa ta gunsa dubun dubata, dubun dubata. Allah kai dubun salatinka da dubun salami, isa manzo Muhammadu wanda ka bai a alal makami, da ahlu baiti ‘ya'yan sayyidina Ali imami, zuriyar Fatima wacce don ita ne wannan nizami, wannan nizami. Fatimiya Group su ne suka zo suka tambaye ni, mai waƙar maulidin Zahara kuma har suka bani launi. Muka je gun Rabi'u na tambayi izini na ya bani. Ya Allah ka sa kamar don Ummul Hassanaini, Ummul Hassanaini. Shi ne wanda ya yi izini kan yin wannan kasida, da ni da Rabi'u muka je mu da Bello za su shaida. Kan in ji da farko sai da na aiki Abu Ubaida, idan na mata kaice ma wakafa bila shahida, Allahu shaida. Ya Allah ka saka wa Rabi'u
Masu kallon mu masu girma, mune muku maraba da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuma kamar yadda bayani ya gabata, yanzu lokacin naku ne ta hanyar kiran waya ko turo saƙonni. Amma ina ganin kamar yanzu kai tsaye zan kuma wajen malam domin ban jije cewa akwai wanda ya kira waya din ba. Sannan kuma kusan sakonnin da na ɗan duba zuwa yanzu, na ga kamar da yawan su ba su ma da alaka da ainihin abin da yake muke tattauna akai, ko in ce ainihin maudu'in da ake magana a kansa. Da haka kai tsaye za mu koma wajen malam, amma dai muna saurare daga gare ku. Akramakallah, ina ganin in akwai wani ƙarin haske da za ku ƙara yi musamman dangane da batutuwan da aka tattauna a cikin shiri ɗin.
Na'am, abin da za mu ƙara, wala Allah iltifatin, me ake cewa, an karan da an kara ake cewa ko?
An karar da.
An karar da wato mutanenmu shine abin da muka yi bayani akai shine wato cewa dalilan da shi Malam Alfakar Arrazi ya tabbatar dalilai ne na ilimi. Kaga ba haka kawai bai ta magana akai, kuma sai da ya bincike, ya bibi su ruwayoyin da aka samo daga shi Anas ɗin, sannan kuma ya fuskanci cewa Anas dan Maliku wato yana cikin wani yanayi na tsoro da firgici da abin da ya kama da haka. Saboda kenan in ya saki ya rawaito ruwaya wacce za ta yi daidai da abin da Ali kasance yana ta yi a kai, to Bani Umayya za su ɗauki wato me ake cewa, za su ɗauki mataki mummuna a kansa, za su iya wato salwantar da rayuwarsa ma, kamar yadda yanzu muke gani in ka zo kana so ka faɗi abu wanda yake mai kyau wanda ya ci karo da abin da misali hukuma take so, an gane ko kuma gwamnati, sai a kawo ƙarshen ka kawai. Yanzu nan za a yi kidnappers ɗinka, an gane ko, a ɓatar da ya ci shine ka san Umayyawa sun daga nan ne aka samu asalin ma duk Da'ish canci da kenan, ai daga nan ne wannan Da'ish na yanka mutane, daga can ne samu asali, a gane ko?
Musamman ya zama abin ba ya ci karo da abin da Subhanallah.
Saboda su wannan tushen su kenan, kashe mutum kawai idan ya zama ya saba musu. Su ne aka suka zanke burma cikin mace malam, suna fito mata da ɗa, saboda me ake cewa tana da wilaya da Ali alaihi salam.
Haka.
A gani wala da tarihi in bai sani ba sai zamanto kawai yanzu a ce ai wannan duk Da'ish na afkar ɗin daga can ne, umayyanci ne, a gani. To kaga Anas dan Maliku dole ji tsoron wannan, dole ba rayuwarsa kariya. Shi yasa ya ce kawai mi an tambaye sa wani ya ce daga manzon Allah, yanzu a ƙarshe sai ya ce a la'adri.
La'adari, kaga alama ce ta cewa akwai firgici, akwai tsoron kada.
Wannan kalma a matsayin akwai firgici, a gani, akwai tsoro. Shin an tambaye shi ma ya za ka faɗa, sai ce bai sani ba. Wato rashin bai sanin ba kaga magana ce. Sannan na'am, tafaddalu.
A ina so in ce ne lokacin da kuma ya ambaci bai sanin ba, alhalin ruwayoyi sun gabata akan ya ce ga yadda abin yake.
Jazakumullahu khairan. Da ina cewa ka tunatar da ni wani abu wanda wala Allah cewa ina manta a tanasar yanzu ya zo mun.
Sosan gaske.
Ibn al-Mughaffal wato Abdullahi me yake cewa? Sami'ani abi, ko babana ya ji in zane sallah nakan ce menene? Bismillahir rahmanir rahim. Ina ne ya samu wannan? Ina ya samu wannan bismillahir rahmanir rahim da yake ma'ana yake faɗa akai? Ma'ana shi Abdullahi dan Mughaffal ina ya samo asalin faɗin bismillahir rahmanir rahim har da babansa zai ji ya hana sa?
To afwan ga wata yanzu haka muna da kira.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Yawa, muna magana da wa kenan?
Wa alaikum assalam.
Malam Fadlullahi daga Najeriya.
To Malam Fadl Malam Fadlullahi Bauchin Najeriya, muna muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Bauchin Najeriya.
Bismillah.
Ina miƙa gaisuwa na ga malam.
To malam, masha Allah, muna godiya sosai, sannun ku da ƙoƙari.
To, malam yana jin saƙon gaisuwarka.
Yawa, da kuma addu'a wa jagoran mu sai Ibrahim Yakubu Zakzaki hafizahullah.
Na'am.
So masha Allah, Allah ta'ala shi
Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya gaggauta fito.
Amin. Amin.
Ilahi ajibi ya Allah.
To ga dukkan alamu mun rasa malam daga Bauchi, muna ba da haƙuri kuma muna godiya sosai kuma da fatan Allah ya amsa wannan addu'a insha Allah.
Mun gode sosai. Gode sosai.
A akramakallah, kuna cikin wannan bayani sai ya zama wannan kira din ya shigo.
Na'am. Shi Abdullahi dan Mughaffal da yake cewa sami'ani abi, wato mahaifinsa ya je yana cewa bismillahir rahmanir rahim idan zai sallah. Kaga wannan jin sadin da yayi ya tabbatar da cewa ashe bil asala tun farko in za a yi sallah me ake karantawa? Bismillahir rahmanir rahim. Baban nasa da ya hana shi ma tsoro ne hana sa.
Wato hakan na nuni da cewa tunda dai zai zama dole ya ji ne shi ma.
Ahsantum. Babansa da ya je yana karanta, dan nasa na karanta bisa tsoro ne ya ji kada Bani Umay su mishi wato aika aika akai.
Haka yake.
Kuma in yi an cewa ɗansa ke yin wannan, to ba za a kashe ɗan nasa ba shi kaɗai, har da shi za a haɗa. Ka gane ai?
Na'am.
To shi sa yake cewa saboda kenan haka in za ka yi sallah kada ka ce bismillahir rahmanir rahim. Kadima ma wato irin yanda wani ne yake na mutane su tsaya su yi addini yanda manzon Allah ya zo ya kana ba tsoro da shi. Sau kenan Malam Jamil, za mu iya cewa duk hadisan da irin su al-Imam Malik suka dogara su waɗannan hadisan ne.
Kuma hadisai ga shi ga yadda suke.
Ga sai ga kaman su. Hadisai ba waɗanda suke ba abin dogaro a kai. Sannan malam Fakara zai cewa to ina mu, ina zancen, ana zancen Anas ibn Malik, ana zancen al-Imam Ali, ina zancen Anas? Wannan ƙiyayya ce ta sa Umayyawa suka canza akalan abin da manzon Allah ya zo da shi na wahayi, suke so ya zama to me, sun kawar da shi, tunda sun ga Ali shi da ma ba zai iya kaucewa daga abin da yake koyarwa ta manzon Allah ba. Kuma in yana yi, mutanen da suke a zamaninsa ko suke tare da shi za su ɗauka dama cewa wannan ita ce suna ta manzon Allah. Saboda ya zo a cikin me, ya zo a cikin tarihi, ba na so in shiga cikin tarihin, inda al-Imam Ali dinga yin sallah da mutane, mutane suka ce yanzu ne suka gano cewa ashe wato sallan Ali takan tana musu wato sallah ce ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Allahu akbar.
Saboda me? Saboda sun jima ba su ga wannan sallah din ba, amma da Ali ya fara sallah tare da su suka ce a yanzu suka gano cewa haka manzon Allah ke yin sallah.
Bayan kusan shekara 30.
Ahsantum, ahsantum. To sa kenan akwai maganganu masu yawa wanda shi mal Alfakar Arrazi ya kawo, wanda inda za mu faɗe su a kai, to ina mai tabbatarwa 'yan Shi'a da ake ce musu 'yan Shi'a za mu yi musu bishara da wannan magana ɗin wacce shi mal Alfakar Arrazi ya faɗa cikin littafinsa.
Afwan malam, muna tare da kira kenan yanzu haka. Assalamu alaikum, Malam Sani Ma'azu.
Allah ya taimaki malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, a gaishe mana da babban malami, muna taya shi murna sosai da waɗannan daɗaɗɗen kalamai.
To, masha Allah, muna godiya sosai.
To na'am. Malam yana jin saƙonka.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Ya lamura, ya ƙoƙari, amin amin.
Alhamdulillah.
Muna godiya sosai, Allah ya bar zumunci.
Bismillah. To a wayar ta yanke, don haka muna godiya sosan gaske, kuma idan akwai maganar da zai ƙara bayyanawa ko kuma musamman akwai tambaya, muna saurare daga gare shi kenan. Amma yanzu za mu kuma wajen malam domin mu ji ci gaban wannan bayani da yake gabatar mana. Akramakallah, ina ganin bismillah.
Na'am, muna ta bayani ne kan abin da shi Malam Alfakar Arrazi ya faɗa dangane da hujjojin da ya kawo masu cewa bismillahir rahmanir rahim ba aya bace da cikin suratul Fatiha. Saboda kenan yanzu ko anan muka tsaya a cikin bahasin basmala, ko anan muka tsaya muka kwana, to ya wadatar.
Gaskiya ne.
Ko anan ya wadatar, kuma ya tabbatarwa masu kallon mu akan cewa 'yan uwan mu ahlus sunna, malamanku sun tabbatar muku a cikin littattafanku in za ku yi sallah ku zanki cewa bismillahir rahmanir rahim dan sallolin ku sun inganta. In kun kai ghairul maghdubi alaihim waladdallin, ku zanki cewa bismillahir rahmanir rahim. Mu fa wannan shine kiran mu. An gane ko?
Wato sannan a karanta sura kenan.
Na'am, a zan ki cewa bismillahir rahmanir rahim. Yanzu nan babban malami din ya tabbatar. Wala zaman to Malam Jamil na faɗa wata magana sa wato suke dole ne in faɗa ta, inda yake faɗa a cikin shi littafin nasa mai suna Tafsir al-Fakhr ar-Razi, inda yake cewa duk wanda ya riko da Ali, wa man ittakhadha, yake cewa aliyan imaman lidinihi faqad istamsaka madha bil urwatul wuthqa fi dinihi wa nafsihi. Wannan ba magana ta bace ba, idan kai muraji'an tafsirin zaka samu wannan bayani din.
Na'am.
Wa man ittakhadha aliyan, yake cewa imam, kaga ma cewa me imama. To ashe kalmar imama ta fito a nan wurin. Kalmar al-imamu Ali al-Islam ta fito daga bakin Malam Alfakar Arrazi a matsayinsa malami wanda yake babban malami na makaranta ta yan uwan ahlus sunna. Ya ce ma al-imam Ali ne Imam Ali, bal da ma haka suke faɗa, ko su yan uwan ahlus sunna suke cewa Imam Ali. Kuma sunan kalmar ta Imam Ali shi kaɗai ta masa daidai.
Wasu kuma suka ce Sayyidi Ali.
Sai to ai ka san shi Sayyidi Ali, wato saboda shi sidi din ne. Duk wani mai cewa shi sharifi ne can ne tushe.
Tabbas.
Duk waɗansu sharifan da muke su misali za ka same su a Kano, a Katsina, a ina ne, wato a yankin Afirka bisura ama, dama alfaharinsu alin ne, shi sa ake ce masa shurafa ko sharifai, da wannan gidan da suke tikewa. An gane ko?
Na'am.
To sau kenan shi al-Imam Ali wanda ya riko da shi ke cewa, shi mal alfakar ke cewa wanda ya riko da addininsa, wato kai addinin kai zamanto kana yin sa ne bisa yanda Ali yake yi, kuma kan riƙe Alin a matsayin cewa shine madubi, shine abin koyin ka ga addinin ka, yace to kayi riko da igiyan take ba ta tsinkewa, al'urwatul wusqa.
Na'am.
Amintacciyar igiya wacce take ba ta tsinkewa. In dai kan riƙe Ali a matsayin jagoranka a cikin addini, in ji Malam Alfakar Arrazi. Mai buƙata ya koma ma littafin nan zai samu shi wannan bayani din. Sau kenan wala alama ya zamanto wannan mun karkare wannan magana da cewa bismillahir rahmanir rahim, masu kallon mu, wajibi ne A karanta ta a cikin sallah, a cikin kowace irin sallah ce. An gane ko?
Wato sallar nan ta farilla ce ko kuma ta nafila.
Na haka ya tabbata.
Sannan kuma duk da bahasin yana ta bayani ne akan cewa ita ainihin ita Bismillahir Rahmanir Rahim ɓangare ce ta Suratul Fatiha.
Na'am.
To kuma a lokaci guda kuma na ji kuna ta ƙarin bayani akan cewa in an idar da ainihin Fatiha ɗin kuma in za a yi sura a karanta, to su ma ita ma sura ɗin kenan kamar Fatiha ɗin juz'i ce kenan ta cikin sura ko dai wani
Na'am. Saboda me? Na'am. Na'am, ita fa ita me ake cewa in za a saukar da Alkur'ani sai an ce me? Kowace aya ta Alkur'ani sai an saukar mata da me? Da Bismillahir rahmanir rahim. In banda kowace sura sai an ce Bismillahir rahmanir rahim, in banda me?
Kowace sura. Na'am.
Bara'a. In banci suratul Bara'a.
Na'am.
Ita ma menene? Ita ma kaga tawaye ne. In mutum zai tawaye ba zai fara da sunan Allah ba a wajen tawaye da mushrikai. An gane? Ita ɗaya ce ba a ce mata za a fara karatu a ce mata Bismillahir rahmanir rahim. An gane ko? Amma ita akan fara cewa misali a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kana iya faɗin wannan. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai ka ce Bara'a misali. Amma in banda ita sauran ita ce kawai a cikin Alkur'ani ita ce ba ta zo da Bismillahir rahmanir rahim ba.
Ita ba ta zo kuma ita ce kawai a Qur'ani ba ta zo da bismillah.
Amma duk wata sura da ta fara da Bismillahir rahmanir rahim. An gane ko?
Haka ne.
Saboda wajibi ne in mutum ya kai wala dalin kafin ya karanta sura ya yi mi? Kafin ya karanta sura ya karanta Bismillahir rahmanir rahim.
Ya karanta Bismillahir Rahmanir Rahim.
An gane ko?
Haka ne.
Akwai bahasi da yake tarattubi akan wannan, duk da yake baya daga cikin shirinmu, shine misali cewa in mutum ya kai Bismillahir rahmanir rahim, in mutum ya kai ghairil maghdubi ba sai ɗauko aya ba kawai kuma yana cikin sallah sai kawai bari ayan shikenan ya gutsoro wani abu daga cikin sura kawai sai ya barta haka.
Haka.
Yanzu misali kawai sai mutum ya je ƙarshen Bakara ya ɗauko irin su Amanar Rasul misali, an gane ko? Kawai sai karanta kawai sai bar sauran. Amma karanta ta Ahlul Bait alaihi salam wannan wani ba su mai zaman kansa a wurin mu bai kamata ba haka nan, bal ma ba wai bai kamata ba ne, bai halitta ba ne ba akai. An gane ko?
Haka ne.
Misali dole ka ce qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Wato a cika sura cikakkiya.
A cika sura. An gane ko?
Na wata ina ganin bari in ɗan isar da saƙo haka ɗan guntu ga masu kallon masu girma.
To la ba'as insha Allah, la ba'as.
Masu kallon masu girma, muna ba da haƙuri saboda wato tangarɗa da aka samu ta abin da ya shafi ɓangaren kira kenan, ta yadda musamman ma yanzu haka ina ganin wasu na ta kira ta hanyar layin WhatsApp kenan, wanda kuma ga dukkan alamu ba zai yi mu ɗaga ba.
La ba'as.
Kuma wannan ya jawo abin da ya jawo shi shine cewa tangarɗa da aka samu ta yiwu sun nema ta wancan layi ɗin na kira ɗin ba su samu ba saboda wannan tangarɗa ɗin da ta bijiro. Don haka muna ba da haƙuri ga masu kallon masu girma, amma dai har yanzu ƙofa a buɗe take dangane da abin da ya shafi saƙonni. Ana iya turo saƙonni insha Allah, kuma ɗan lokacin da ya mana saura sai mu yi amfani da shi mu karanta, musamman ma abin da ya shafi tambaya ko kuma wato idan akwai wani ƙarin haske ko kuma wata ruwaya wadda ƙila mutum zai iya kawo ya ce to ai ga wata ruwaya wadda malam bai karanta ba, musamman dangane da ainihin maudu'in da ake tattaunawa a kansa. Don haka muna wato maraba da wannan. Don haka muna saurari daga gare ku ta hanyar saƙonni, insha Allah. To yanzu bari mu ji ci gaban da bayanin da malam yake gabatar mana musamman dangane da shi wannan maudu'i din. A akar makalla kuna cikin bayani sai ya zama na dakatar da ku saboda wannan saƙonni da ko kuma in ce wannan saƙon da na isar ga masu kallon masu girma.
Na'am. Ahsantum. Na'am. Na'am. Jayyid, jayyid sosai.
Kasantuwar abin da ya faru shine kusan ina iya cewa saƙonnin ma dai kusan har yanzu ba dai wasu saƙonni illa aka akwai dai wanda na ga yayi sallama yake cewa Allah ya ƙarfafe ku, kuma ba dai suna.
Na'am. To ilahi ajib ya Allah. Ilahi ajib.
Sannan kuma akwai wadda ta turo da saƙo, wata baiwa Allah Malama Fatima, take cewa Allah ya ƙara wa Sayyid lafiya.
Ilahi ajib ya Allah.
To ina ganin dai saƙonnin da muke da su kenan yanzu a ƙasa.
Jayyid jiddan. Jayyid jiddan.
Da haka ina ganin malam sai dai mu ba ku dama ɗin ku ci gaba da
Jayyid jiddan. Jayyid. Wato abin da muke faɗa shine cewa wajibi ne. Ina maimaita wannan kalman ta cewa wajibi ne a karanta Bismillahir rahmanir rahim a farkon karatu na sallah, saboda wato insafan wato mukan so al'ummar mu da rahama, musamman ma wato al'ummar musulmi da take da fata ko kuma take da kwaɗayi a gobe kiyama idan ta koma ma Allah subhanahu wa ta'ala ta zama ta samu wato rahama. Kuma abin da ya shafi ibada, kaga in har ka san sharuɗan ibada ko ka san yadda ya kamata ka yi, ba za ka so ba a ce misali kana ganin ɗan uwanka misali yana yin abu wanda yake ba daidai ba misali sai kai shiru. An gane ko? Hadafinmu shine wato waɗanda ba su sani ba su sani, waɗanda kuma suka sani wal'ala sun gafala to su dawo su sake karanta misali littattafansu, ko ba komai wato akwai duk bayanai da muka yi da kuma fema da abin da muka faɗa a kai, wanda mutum zai iya samuwa Zai iya samun wato dalilai gamsassu da zai iya dogaro da su a matsayin cewa hujja. An gane ko?
Haka.
Wannan shine hadafi. Saboda kenan har kullum nakan ce wajibi ne a karanta wato Bismillahir rahmanir rahim. Mu a makarantar mu ta Ahlul Bait alaihi wasallam, wani abu ne wanda yake sabit, tabbataccen abu ne. Ba mu da malami kwara ɗaya da ya saba cewa Bismillahir rahmanir rahim ba juz'i bace ba ta suratul Fatiha. Ko malami ɗaya ba ma da. Sakinan shi yasa ma ba ma magana cewa makarantar Ahlul Bait ta ce ko ta ce ko ta yi munakasha ko wani malami ya ce a'a. Saboda mu a wurin mu wani abu ne da yake zaunanne, balma wajibi ne. An gane ko?
Malam, da yake filin na masu kallo ne, kuma na kama akwai sako guda biyu.
To labas.
Wannan yake cewa daga Ahmad Tijjani Barnawa, Kaduna.
Na'am.
Alwilaya, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara wa sosai lafiya. To bayan shi kuma akwai wasu sakonnin haka kamar guda biyu kenan.
Ilahi ajibi Allah.
Shi wannan yake cewa a Assalam Alwilaya TV Hausa, ni ne Baban Abdullah, ina gaida mai gabatarwa da malam. A karatun malam na yau shine tambaya da amsa, kuma an kirkire uku, to an kirkire uku kuma uku ta asali ta kore na kirkirowa. To ina ga kamar yana so ya ce an kirkiro uku kuma uku ta asali ta kore ta kirkirowa.
Na'am.
To malam Baban Abdullahi, muna godiya sosan gaske da wannan sako. To ina ganin kamar akwai wani sako ne yake cewa salam malam, ya mutum zai yi da sallar jam'i idan ya zamanto limamin da mutum yake bi baya karanta bismillah a sallah? To sai dai bai rubuta suna ba.
Na'am.
Wannan kamar shi tambaya yake, kuma lalle tambaya din tana da mahalli. Na'am.
Mukarrara ce ai.
Eh, sai dai mukarrara ce.
Amma sai zamanto la ba'as mu ba da amsa akai.
Na'am.
Amsan shine cewa
A gurguje kenan ga wata na ga lokacin yana hararen mu.
To la ba'as insha Allah. Amsa shine muka ce akwai sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, wannan liman ɗin da yake bi a matsayin wato bin shi sallah, ya zamanto shi musharakansa, shigansa a cikin sallah, shi misali wanda yake mabi makaranta Ahlul Bait alaihi salam, ya zamanto na da tasiri. Kuma abu na farko zai mutu ya yi shi ne saboda me? Wahada, haɗa kai tsakanin al'ummar musulmi, ka a samu baraka, dan ya fahimci cewa shi musulmi ne kuma yana bin shi sallah. Kaga an samu me? Wahada, haɗin kai. Sannan kuma ya zamanto wato shigansa zai tasiri. An gane ko? Me ya tasiri? Zai sa ya fahimci cewa lalle makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam wato al'umma ce musulma, tana yin sallah a bayan kowane musulmi. In wannan zai tasiri, sallansa ta yi.
Wato makaranta ce mai faɗin ƙirji.
Mai faɗin ƙirji sosai malam.
Bata tsuki al'amari a waje guda ba.
Ahsantum. Ahsantum.
Haka ne.
Sallansa ta yi idan akwai waɗannan sharuɗa da aka yi.
Na'am, haka ne. To za ta ina ga akwai wannan, ban sani ba ko tambaya ce ko kuma, amma dai yake baiwa Allah take cewa assalam Alwilaya, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ja ya ba wa jagoran mu lafiya da nisan kwana.
To ilahi ajibi Allah.
Daga Hindatu Yusuf Unguru. To malama Hindatu, sakonki ya iso kuma muna godiya sosai, kuma Allah Ubangiji subhanahu wataala ya amsa mana wannan addu'a din.
To, masha Allah. Na'am.
To ban sani ba dai, ga dukkan alamu kamar ba mu da lokaci. To na'am, ina ganin ga malam sai dai ko ban kwana kawai kenan.
To To ban kwana, to masha Allah, la ba mi ban kwana da masu kallon mu. Na farko dai shi bari in ce, ba zan ce na farko ba. Na farko shine muna yi ma dukkan yan uwa masu kallon mu godiya waɗanda ba su samu kuma damar kiran su bai samu damar shigowa ba da abin da ya kamata, muna godiya sosai. Sannan kuma abu na biyu na ƙarshe shine muna yi ma yan uwa wato ban gajiya da ƙoƙari da suka nuna wato kuma na halartar abin da ya shafi wato tazahurat ko in ce muzaharat, ko in ce muzaharat na wato ganin cewa jagoran Musa Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullah ya fito daga hannun makiya. Muna yi musu bangajiya kuma muna jinjina musu bisa abin da suka yi na hankali da shari'a, sai zamanto kuma ba a sami irin abin da ake ce mishi ba wato abin da ya mutsi ko abin da ya kamata haka, wanda ke duk wannan wato jinjina ce ga yan uwa, kuma jinjina ce akan ganin cewa wato suna kan tarbiyya ta su malam hafizahullah, saboda malam ya koyi abin hankali da kuma shari'a da abin da ya kama da haka.
Ya mutsi ko abin da bai dace ba. Haka ne.
Da yake lokaci yayi, na dakata nan wurin.
To alhamdulillah, ga muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Masu kallon mu masu girma, saboda ƙurewar lokaci a nan ne wannan shiri za mu dakata, sai dai ku tarbe mu sati mai zuwa idan Allah ya nuna mana domin wato samun damar ci gaban gabatar da wannan bahasi kenan. Amma kafin wannan lokaci muke ban kwana da ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya.